Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni naku Umar S. Calypso, na kusa da Calypso Palmistry. Har yanzu dai muna kan bayani akan burjai, inda muke bayani akan rayuwar kowane burji da duk wasu abubuwa da suka shafe shi. A taƙaice, inda nake cewa wannan bidiyo zai ɗauki kusan kashi 100, kusan kashi 50 cikin 100 na abin da ya danganci rayuwar kowane burji. Zai wuya a samu wanda ya taɓa irin wannan bidiyon a baya, amma ba na ce ba, za a iya samun wanda zai a gaba. Amma dai duk ina magana akan abin da ya danganci burji fiye da abubuwan da yawanci malaman baya da kuma ni karan kaina wanda muka kawo su a social media a baya. Ba dan komai muke wannan ba, kamar yadda na faɗa, ka san kanka, ka san wace irin rayuwa ta dace da kai, ka san waye kai, ka san kuma irin alƙiblan da ya kamata ka mai da hankali wajen rayuwarka. A baya mun yi magana akan Himlu, mun ji abubuwan da ya dangance shi. Himlu shine Aries, wanda ake kiran shi da narin gidan ɗaya, tauraron ɗaya kenan. A yanzu kuma muna magana akan Sauro, inda shi ma mun yi summary akan farko, yanzu za mu shiga summary na biyu. In aka ce summary, shine takaitattun bayanai da suka shafe sa, wanda in muka shiga karatun gadan-gadan za mu faɗaɗa. A taƙaice, kowane burji zai iya samun bidiyo biyar zuwa fiye da haka, wanda ba za su gaza haka ba a taƙaice, kuma kowane bidiyo a lallace zai yi minti 10 zuwa sama. Sakamakon bayanan yana da yawa. Na zauna na rubuta, na tsara, na fitar da duk abin da na ga cewa yana da kyau a ce an sani, an kuma kiyaye na kiyayewa na dangance da tafiyar da rayuwa. Yau muna ci gaba da karatu akan burjin Sauro. Kada ku manta, kamfanin J Usa su suka ɗauki nauyin wannan shirin, kamfanin J Usas Property, wanda ci ɗaukar nauyin shirin nan don su amfana da ku ne kuma su amfana da ku. Yaya za su amfana da ku? Shine ku follow social media platforms ɗinsu. Kuna buƙatar fili, gida, ko siya ko siyarwa ko wani abu makamancin haka, ku contacting ɗinsu. Ko da ba ku same su ba, kuka same ni, za ku same su, tunda ni ma ambassador ne a kamfanin. So bari mu shiga kai tsaye ci gaba da kan da karatun namu. Muna karatu akan burjin Sauro. Shi Sauro ana siffanta shi a matsayin bijimin saniya a wasu Hausan, wasu Hausan suna kiran shi da ɗan bukaloji. Saniya ne wanda da Turanci ana kiran shi da bull. Bayan haka, burji ne wanda yake ɗauke da ƙasa. Shine na farko a jerin ƙasa, wanda yake bi masa shine Sumbulata, turabun gidan shida, Virgo, sai kuma Jadayu, turabun 10, Capricorn. Yana ɗauke da tauraron Zaharatu. Zaharatu ita ce tauraron ranar Juma'a, shi yasa aka ce ranar Juma'a ita ce ranar sa'arsa. Yana ɗauke da kalar blue, black, green, duk da dai black ɗin a kowane ba kowane littafi da suka kawo ba, zuwa green a matsayin kalar da ta dace da mai burjin Sauro. Mutum ne ɗabi'unsa a taƙaice kamar haka: yana da sauƙin kai, yana da saurin fushi, yana da taurin kai in yayi fushi sosai. Mutum ne da yake da saurin yadda, yana da son burgewa. Mutum ne ku same shi yana da iya bayani da iya tsara abu da kuma kyawun zuciya wajen yin lamari. Mutum ne da yake da yawan tunani, mutum ne mai son yara, kuma mutum ne yake da ɗan jijji da kai da ɗan tunƙaho da kai. Mutum ne da yake son abokai, yake son abokan shi samu nasara a rayuwa, kuma mutum ne da yake da zurfin tunani da zurfin lissafi. Mutum ne da yake da ƙoƙarin dogaro da kai a babar tafiyar da rayuwarsa. Bayan haka, mutum ne yake da buɗaɗɗiyar zuciya, mutum ne mai zafin nema da kuma tafiyar da rayuwa tsari bisa tsari. Amfanin sani aka amfanin ilimi shine aiki da shi. Aka ce rayuwa tsari bisa tsari a nan yana nuna cewa idan saurayi yana so misali ya sai mota, ya sai gida, ya yi aure, to zai fara ɗaukan guda ɗaya ne, sai ya ci nasara kan shi, sai ya ƙara ɗauko na biyu, ya ci nasara kan shi kafin ya tafi na uku, kuma kowanne yana ɗaukan shi a bisa tsari ne. Abin da ake nufi kenan. Idan kai sauro ne, akwai wasu ayyuka da suka dace da kai a babi na tafiyar da neman arziki, amma mu sani su wa'innan ayyukan ba an ce idan ka yi su wai dukiya za ka samu ko kuma kuɗi za ka yi ba. Su ne ayyukan da suka dace da kai, wanda a cikinsu za ka iya samun rufin asiri, a cikinsu za ka iya yin kuɗi, a cikinsu za ka iya yin dukiya, a cikinsu za ka iya yin arziki. Abin nufi shine a nan za ka samu rufin asiri shine ka fi ƙarfin abin da za ka ci ka sha da ma abin da wani zai zo ya samu a wajenka. Ka yi kuɗi shine ka yi kuɗi ka fi ƙarfin abin da za ka ci ka sha da duk wani abin da za ka iya ba waninka. Ka yi dukiya, ka fi ƙarfin ci da sha da duk wani abin da za a zo nema wajenka da kuma duk wani abin da zai zamto cewa ka wuce level ɗinsa, za ka iya siyan shi. Ka samu arziki shine ka samu nutsuwa da farin ciki da jin daɗi da kuma kuɗi a wannan aikin. Abin da nake nufi kenan. So idan kai wa'innan ayyukan, ko kuma idan kana yin ɗaya daga cikin wa'innan ayyukan, za ka samu. Amfanin kawo muku ayyuka a nan shine da yawa wasu za ku samu cewa sanin burjinsu bai sa sun san aikin da ya kamace su ba.
Misali, mutum Sauro ne sai ya je yana aikin himlu. Kun ga a nan zai ɗan fuskanci ‘yan wasu tangarɗa na yanayin samu, sai ya zamto cewa kana aikin kana samu amma ka rasa kake da kuɗin, ko kuma kana aikin ba ka samu, ko kana aikin wahalan aikin ya fi abin da kake samu, ko kana aikin ka kasa fahimtar me ya kamata ka yi a aikin. Misali, mu ɗauki harkar dillanci. Harkar dillanci harka ne da Sauro zai iya yin ta, harkar filaye da gidaje. Sai ku ga idan Sauro yana wannan harkar, ko kuma duk wani turabi in yana wannan harkar, ya ɗan samu nasara da buɗi da cimma galaba a ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma wani za ku iya samu yana harkar dillanci sama da shekara 10, 20, amma sai wata shekara ta wuce bai yi hanyar samun hayan gida ko ɗaya ba, ko kuma sai da gida ko ɗaya ba. Wannan na kawo misali saboda kamfanin dillancin ne suka bani, suka yi sponsoring karatun. So ko kuma ku samu cewa mutum yana dillancin amma kuma shi bai da gidan kansa, a haya yake. To duk irin haka yana faruwa sakamakon me? Ba aikin burjinka kake yi ba. Still wani misali na aikin da ya dace da kai ko sana'ar da ya dace da kai na dangane da burji shine, za ka iya kasancewa kana aikin da ya dace da burjinka, amma samun wannan arzikin samu a wannan lokaci bai zo maka daidai ba. Abin nufi a nan shine, zai iya zamto cewa kai Sauro ne, sai ka zo kana aikin ɗaya daga cikin aikin Sauro. Misali, mu ɗauki aikin harkan filaye, sai kana wannan harkan filaye, za ka iya ɗaukar lokaci baka siyar ba ko ba a nemi fili a gurinka ba, amma ba shi ke nuna cewa ba aikin bai dace da kai ba. Farat ɗaya sai ka ga wani lokaci kawai an zo an yi wani babban deal da ka samu wasu miliyoyin kuɗi tashi ɗaya. Ana iya haka. To amma saɓanin wanda shi kuma ba daidai yake da burjinsa ba, shi kuma zai iya zuwa yana harkan filayen, kuna tare da shi ɗin duka ba ku samu kasuwanci ko wani ɗaya ba, amma sai ka ga cewa shi abin ya zo ta hannunsa ya fita ya zo hannunka, tunda kai burjinka ne misali. To wannan duk misalai ne da yake da kyau ka yi sana'a ko aiki daidai da burjinka, wanda yin shi zai taimaka maka sosai wajen samun abubuwan da na lissafa a baya. Mai sana'o'in ga wasu kamar haka, na ɗan ibo su amma ba iya su ba kenan, suna dai da yawa, amma ga wanda zan fitar da su a wannan bidiyo. Shi ma ɗin ba na ce wasu sun yi bayanin ire-irensu a baya ba, amma dai an faɗi wasu daga ciki. Da fara harkar noma, shi Sauro noma tana matuƙar karɓan shi da matuƙar kyau, saboda shi fa burjin ƙasa ne, kuma wannan ƙasar da ake taka ake noma da ita, ita ce makamanciyar Saurin. To kun ga idan ya zamto cewa wannan kai kana amfani da wannan ƙasar wajen sarrafa nema, to harka ce mai haɗe da samu a tattare da kai. Akwai samun arziki a cikinta, kuma noman ma kowane iri, ko noman damuna ko noman rani, zai iya yin kyau da kai. Saɓanin mai burjin ma'i, shi ma zai iya yin noma, amma musamman noman da take da alaƙa da noman damuna. Amma kai Sauro za ka iya na rani, za ka iya na damuna. Na ɗaya kenan. Na biyu shine harkar mining. Aka ce harkar mining kalma ce ta Turanci, amma da Hausa harkar ma'adanai, harkar ƙasa, harkar ma'adanai kenan, ko kuma harkar albarkatun ƙasa. Kowane irin fannin abu, tunda duk wani albarkatun ƙasa ana samun shi ta fage guda biyu ne, ko a ruwa ko a ƙasa ko wajen duwatsu. Sauro zai iya yin wannan, harka ce mai kyau da shi, amma bata kai noma a farko ba. Ita ma harka ce mai kyau da shi. Na bi harkokin step by step, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To amma a farko dai noma ne. A na biyu kuma shine harkar mining. Harkar mining harka ce da mai burjin aƙarabu shi ma zai iya yin ta sosai, musamman wanda take da alaƙa da kogi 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 haka, ko mai burjin saɗan. Amma kai Sauro, mining kai ma ka san cewa tana da kyau a tattare da kai. Harkan duwatsu kenan, harkan gold, harkan su diamond, duk wayannan harkoki da shi Sauro zai iya yi. Wani zai iya zuwa ya ta yi bai sami inda yake so ba. To sai mu shiga gaba. Bayan wannan harka sai kuma harkan filaye, housing estate, harkan filaye, sai da gidaje, dillanci da sauransu, ko kuma harkokin da ke da alaƙa da ka sai fili ka siyar, ko ka sai fili ka gina ka siyar, ko ka sai fili ka gina ka sa haya, duka harka ce mai kyau. Ko kuma harkan da yake da alaƙa da siyar da kayan gine-gine, ya zamto kana da shago, duk wani abun da ake amfani da shi a gini kana siyarwa, shi ma harka ce mai kyau a tattare da burjin Sauro. Sai kuma karantarwa. Karantarwa, in Sauro na karantar da kai, zai yi wuya baka fahimta ba, kuma zai wuya a ce baka san me yake karantar da kai ba ko yake sanar da kai ba. Sai kuma accounting. Accounting shi ma kalma ce ta Turanci, amma accounting ana nufin cewa ma'aji ko mai amfani da fannin harkan ma'aji ko kuma lissafi na fagen harkar ilimi a fagen a karatun tattalin arziki. Harkar tattalin arziki kenan, kamar economic, Zai yi kyau da mai burjin Sauro. Sai kuma fagen engineering, saboda mutum ne da yake da tsari da kuma bin abu a sannu a hankali. Harkar engineering zai yi kyau da shi saboda tafiyar da rayuwa bisa tsarinsa. Bayan haka kuma sai architecture. Architecture shine masu zane, masu zana gida ko masu zana fili ko masu zana dai wani abun da zai zamto cewa tsararre ne da za a iya gina shi ko a sarrafa shi. Shi ma mai burjin Sauro zai iya yin wannan, zai yi kyau da shi. Bayan wannan harkar kuma, harka na gaba shine harkar art. Art kuma yana da alaƙa da harkar ko fim ko waƙa ko wani abu makamancin wannan, amma ba wai lallai su ba. Harkar art na zane, shi ma zane na hoto, zane na yin hoto, harkar hoto, frame da sauransu, ko kuma photography, shi ma zai yi kyau da shi. Bayan wannan sai kuma intelligent officer. In aka ce intelligent officer daban da officer. Intelligent officer shine irin mutumin da yake aikin jami'in tsaro, jami'in sirri, jami'in bincike, ko kuwa kai ɗan sanda ne ko soja, kana fannin intelligence, shi ma wannan abu ne da zai kyau da kai. Abu na gaba kuma shine aikin banki. Shine ɗaya yake da accounting da economics, duk lines ɗaya ne, amma aikin banki shi ma zai kyau da mai burjin Sauro. Sai kuma quality control. Quality control masu sarrafa abu da kuma controlling abu, kamar harkan gada, su duba gada da wani abubuwa ne da yake da alaƙa da controlling wannan, shi ma zai yi kyau da mai burjin Sauro. Sai kuma hospitality. Hospitality ta fannin da ke da alaƙa da harkan a likitanci kenan. Mutum ne mai yin abu a tsari cikin nutsuwa. Shi da wannan ne aka ga cewa hospitality shi ma zai iya yin kyau a tare da mai burjin Sauro. Bayan hospitality kuma sai science. Science fagen kimiyya kenan ko fasaha, shi ma Sauro zai iya yin wannan a babi na nema. Environmental law. Environmental law abubuwan da suka danganci environment, unguwa, yanki, gari, tafiyar da lamarka na tafiyar da yanayin gari, shi ma zai yi kyau da shi. Harkan siyasa zai yi kyau da shi, amma ita siyasa tana daga ƙasa-ƙasa ne akan sauran abubuwan da na lissafo. Interior design. Interior design su ne masu irin tsara kyan gida, decoration na cikin gida. Kamar mu nan Afirka ba mu damu da wannan ba, amma dai abu ne mai kyau. Ko kuma harkan wajen biki, event center, a tsara shi, ko kuma wani taro za a yi a kira ku ku tsara waje, to shi ma Sauro zai iya zamto cewa ya samu shahara irin wannan babi, ya yi kyau a wannan fagen. Wa'innan su ne ayyuka da sana'o'i da Sauro zai iya yin sa da zai dace da su kuma zai amfane shi idan ya yi sa. Sai mu tsallaka gaba kuma, shine me ya kamata Sauro ya kiyaye. Shi Sauro da yake mutum ne da in yayi fushi yana da taurin kai, mutum ne da kuma kan yi fushi kuma fushin shi ya kasance mai zama a zuciya. So sai aka ce ya guji yin kafiya da kuma ƙin sauya ra'ayi a duk sanda gaskiya ta bayyana masa, saboda mutum ne mai kafiya kamar yadda na faɗa, mutum ne mai fushi. To ya guji wa'innan ababen saboda za su iya zamto cewa sai a hankali a tattare da shi. Bayan gaba kuma sai kuma aka nuna cewa a Sauro kowane tauraro akwai abin da ya fi buƙata a tattare da abokantaka ko kuma a tattare da zumunci ko kuma kusanci da juna. To kamar misali, shi yana son mutum da zai zamto cewa ko aboki ne ko ɗan uwa ne, zamto yana ƙarfafa masa gwiwa ko kuma yana taimaka masa wajen yin abu. Wannan shi ma abu ne da zai yi kyau da shi ko kuma abu ne da zai dace da shi. So sai mu ɗauki wa'inda kuma idan haɗuwansu suka yi tsakanin shi da shi, in haɗuwa ne suka haɗu, abu ne mai matuƙar wahala tsakanin su. Shine na farko, idan ya kasance yana tare da Usdu. Usdu shine Leo da Turanci, da Larabci shine suke kiran shi da Usdu ko Asadu, wanda da Hausa ana kiran shi da narin gidan biyar. So haɗuwansu a tarayya ko a zamantakewa abu ne wanda sai a hankali, saboda ɗaya yana da girman kai da jijji da kai, ɗaya kuma ya nuna isa da tunƙaho. So a cikin su biyun kowa zai nemi ya ce shi shugaba ne ko kuma shi zai jagoranci. To kun ga haɗuwa sai a hankali, in suka haɗu zaman sai a hankali, ba riba taƙaice. So idan kuma muka ɗauki na gaba shine kamar shi da Dalhu. Shi da Dalhu shi ma tafiya ce wacce ba mai taimakon juna, tunda shi yana son tsari, tafiya da rayuwa bisa tsari, shi kuma wancan yana son rusa abu ko rashin abu daidai. Shi Sauro zai zauna a waje ɗaya ko kuma iya jure rayuwar waje ɗaya ko kuma kullum a gida ko kuma abin da bai son damuwa. Shi kuma Dalhu ba zai juri wannan ba, son yawon fita, surutu da sauransu. To kun ga shi ma wani abu ne wanda haɗuwa ba zai ba da yadda ake so ba. To sai kuma jerin haɗuwa wanda ya fi zamto cewa mafi kyawu a babi na soyayya, ko in ce a babi na aure. Na farko, shi Sauro yana da maɗalubi, Aƙarabu ne, ita ce life partner ɗinsa. To ita kuma Aƙarabu tana da wuyan samu, kamar da nake yawan faɗa, maɗalubi na da wahalan samu idan ka ce za ka nema. So za ka iya rayuwa da Sarɗan. Sarɗan ita ce gidan uku, ko kuma ka yi rayuwa da Pisces, Hutu kenan. Wanda su wannan zamantakewan su abu ne da yake da ƙarfafa juna, zama da juna, ko kuma irin soyayya ce mai cike da tausayawa juna, abin da yake nuni kenan. Idan kuma muka ɗauki cewa a Idan farin ciki kake so ka samu, ko kuma zama ne wanda zai zamto cewa babu matsala tsakaninku da shi ko da mutum, ko da ba wai babu ne wai sai an tara kuɗi ko an samu dukiya ko wani abu makamancin wannan ba, irin alaƙar da take da alaƙa da kai da wanda kake tare da shi. So idan fahimtar juna ne, sauro da sauro sun fi dacewa da juna in dai fahimtar juna ne, sabida kowane yanayi kuna daidai da junanku. Ko kuma sauro da sumbula, to shi ma akwai daɗin zama da jin daɗi a zamantakewa. Ko kuma sauro da mai burjin jadayu, shi ma akwai samun nasara haka da buɗi, amma kuma still shi ma akwai samun fahimtar juna da jin daɗin zama da juna. To wannan shi ne a tsakaninsu. Idan ma'i ne, akan samu tausayawa, ƙarfafawa, taimakawa juna tare kuma da buɗi. Idan kuma turabi da turabi ne, akan samu soyayya, fahimtar juna, jin daɗin zamantakewa da juna da kuma rayuwa ta farin ciki. Wannan shi ne tsakanin kowanne idan ya haɗu da kowanne ɗan uwansa abin da yake badawa. Amma ya samu wani akasin wa'innan kuma fa, shi kuma sai a duba a ga cewa wani irin haɗuwa ne kuma tafiyan nawa ya yi maka. Shi yasa ba a cika kawo cewa wane da wane, wane da wane ga abubuwan da suke iya kasantuwa ko suke tabbatuwa ko suke faruwa tsakanin juna ba. So a nan zan tsaya a wannan bidiyon, sai kuma next video sai mu ji kuma, tunda za mu shiga karatun next, mu ƙara faɗaɗa mu ji wasu abubuwa da ɗabi'u da wasu abubuwan da suka cancance shi da abubuwan da ya kamata a ce ya kiyaye. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.